Nafilar dare tana cikin mafi girman abin da ke sa a ɗaga darajarka a duniya. Kar ka ɗauka sai an je lahira. Daga duniya, daga duniya Allah yana ɗaga darajarka in kana sallar dare. Wannan ya zo ta hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana hadisin Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma darajatu, abubuwan da suke sa mutum ya samu kyakkyawan ɗaukaka a duniya. Idan kana son ka samu ɗaukaka, to kai riko da ɗaya, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Kar kai wasa da sadaka, ka riƙa haɗa mutane kana ciyar da su. To da ka ciyar da su, sai ka ja maka promotion a office. Don Annabi ya ce wa amma darajatu, abin da ke ɗaga darajar ɗan adam, na ɗaya ciyar da abinci, na biyu ifsha'u salami, duk wanda ka haɗu da musulmi, assalamu alaikum. Kar ka yi wasa da kalmar assalam. Duk inda ka ga musulmi ka ringa yin sallama. Wallahi in kana sallama, Allah yana ɗaga darajarka. Na uku, salatun billaili wan nasu niyam. Manzo Allah ya ce abu uku ne in dai kana son ɗaukakan daraja a duniya: ka ciyar da abinci, ka yawaita yaɗa sallama, sannan kuma ka ringa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke barci. Abin da yasa Annabi ya ce a lokacin da mutane suke barci, saboda sallah da ake so ka yi ita ma tana da lokaci, ƙarshen dare ne. Ƙarshen dare lokaci ne da bacci yake da daɗi ga mutane, kai kuma sai ka tashi ka kama ibada. Wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisin 356. Kuma Anas bin Malik shi ma ya rawaito hadisi mai kamar haka, yana Sahihu Targhib, a jere malamin ya kawo su, shine hadisin 453. To akwai hadisin Sahal bin Sa'adin, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ranar da mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce na'am, labbaika. Sai ya ce sharaful mu'min, ko ka san darajar mumini a duniya? Darajar mumini a duniya qiyamul laili, shine tashi ayi nafila a cikin dare.